Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya. Matashiya.
Mujallar Matashiya. Sirrin Matasa. Sirrin Matasa.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa cikin shirin Sirrin Matasa. Shiri ne da mukan gayyato matasa don tattauna da su a ɓangarori daban-daban da suka danganci matasa. A yau shirin yana karɓar baƙuncin wani matashi wanda suke gudanar da wata ƙungiya da suke da manufofi da ci gaban al'umma a wannan jiha ta Kano. Ba kowa ba ne ba illa wato Abubakar, wanda aka fi sani da yake wato A Mai Zamani ko?
April Zamani.
A Prince Mai Zamani. To sai kai kallo, kai sallama da masu kallon mu a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum. Ina miƙa gaisuwa da duk mutanen da ke kewacin Arewa gabaki ɗaya.
Na. To kai tsaye cikin shirin, A Prince, zan so ka gaya mana me sunan ƙungiyar taku kuma wani irin manufofi kuke da shi a cikin wannan ƙungiya taku ta?
Eh to, sunan ƙungiyar mu ai Mu Ne Arewa.
Na'am.
Manufofin mu kuma da muke so a cikin wannan ƙungiyar shine taimako ga al'umma marasa lafiya, zuwa ziyara gidan marayu, zuwa sauraron rediyo, irin in akwai masu buƙatar taimako. Idan mun ga muna da hali, account ɗinmu yana da nauyin da zai ɗauka, to sai mu.
To misali da ka ce ai ku ne Arewa, ita wannan ƙungiya gaba ɗaya kacokan ya mai da hankali ne aiki za ku dinga yi a Arewa ne kaɗai misali?
Eh gaskiya akan abin da muka yi foundation a Arewa ne gabaki ɗaya. To daman ka sani a hankali a hankali a hankali aka ce rarrafe yaro ke tashi. Amma dai a yanzu gaskiya kewacin Arewa muke wannan ƙoƙarin.
To zuwa yanzu a misali a cikin wannan ƙungiya taku, za ku iya cewa wane irin ayyuka kuka gudanar wanda za a ce wannan ƙungiya tabbas tana wani abun da na taimakon matasa, na taimako misali al'umma? Wane irin aiki kuka gudanar?
Yanzu gaskiya aikin da muka gudanar, muna kan aikin neman wani yaro admission ne a cikin wannan ƙungiya ta Mu Ne Arewa.
Na'am. Na'am.
Muna kan ƙoƙarin neman wani yaro admission ne kuma a ƙarƙashin jagorancin Mu Ne Arewa su za su ɗauki sponsor ɗin shi, su za su ɗauki nauyin shi zuwa har ya gama karatun shi.
Na'am.
Bai gama secondary school ba yaron.
Okay.
Amma yanzu za a neman masa secondary school, in ya gama har ya nemi admission ya tafi higher institution ya ci gaba da karatun shi.
Na'am.
In sha Allahu mu kuma mu za mu ɗauki nauyin haka.
To shi wannan matashin misali maraya ne ko kuma kawai dai gani kuka yi za ku taimaka mai haka?
Eh, gaskiya maraya ne.
Na'am.
Maraya ne, ba shi da uba amma yana da uwa.
Na'am.
To amma yana ƙoƙari wajen son yin karatun, yana da ƙannai kuma ba shi da yanda za su taimaka masa, sakamakon nan ne ya hana shi karatun. To amma mu za mu ɗauki nauyin karatun nashi, abun da yake samu kuma weekend haka shi sai ya ishe shi a harkokin rayuwan shi. Mu iya abin da za mu iya masa, za mu nemo masa admission ne kawai.
To misali A Prince, kasancewar ga ku irin manufofin da kuke da shi a wannan ƙungiya. To ya aka kuma na gan ku wani sa'in lokuta da dama kukan shirya waƙe-waƙe haka ko kuma tarurruka haka na waƙe-waƙe. Duk shi ma na daga cikin ayyukan ita wannan ƙungiya taku ta Ai Mu Ne Arewa?
Eh gaskiya ka sani cewa a lokutan an ce sai taɓa kiɗa taɓa karatu ne. Ko da a makaranta za ga ana teaching ɗin yara wani abun ana musu da waƙe sun fi ganewa. To yanzu ka gane a Arewa ba wai waƙa ake yi ba kawai haka.
Gaskiya ne.
Akwai message ɗin da muke isarwa a cikin saƙo a cikin waƙar. To kuma lokacin da muka yi organizing show ɗin nan, matasa da kake gani sai ana yi ana taɓa nan ana taɓa nan. To za su tattaru, za su ba da hankalinsu kanmu.
Na'am.
Kamar lokacin da muka yi organizing show a nan cikin garin Kano kenan. Mun tattara matasa sosai, iya mutanen da suka samu damar zuwa. To kuma mu a cikinmu akwai mawaƙa, akwai daraktoci na fim, akwai kuma producers na music.
Na'am.
To kuma mu ba wannan shine asalin abin da ya sa wannan ƙungiyar muka kafa ta ba.
Ba wai akan iyakanmu iya mawaƙa normally ba.
Wato a cikin shi kanshi a cikin waƙan kuna da isar da saƙonnin cewa fa ga fa manufofin wannan ƙungiya, kun yi ta ne don taimakon al'umma ta ɓangarori daban-daban. Na fuskance ka.
Eh, gaskiya ne wannan. A cikin waƙoƙinmu ba, duk muna isar da wayannan saƙonnin a cikin waƙoƙinmu duka da muke yi gaskiya. Ga manufofinmu, ba wai waƙa muke yi kawai haka nan join just a join ba, a'a. Waƙa mun ɗauke ta ne kamar faɗakarwa ce. Idan har za ka tsaya ka saurare mu, ka ji abin da muke faɗa, idan ka saurari waƙoƙin, ba ordinary normal waƙa muke yi ba gama gari haka marasa faɗakarwa.
Na'am. To zuwa yanzu a kasancewa ku ne matasa ne kuka kun kafa wannan ƙungiya ta Ai Mu Ne Arewa ko? A kimanin yanzu mutane nawa ne ko kuma matasa ku nawa ne a cikin wannan ƙungiya taku?
Gaskiya matasan da muke cikin wannan ƙungiyar ba mu wuce mu 13 ba.
13.
Mu 13 ne, amma da farko dai mun ɗauko gaskiya at least muna da yawa. Daman ka san an ce sai ana samun naƙasu kenan ko? Ana samun naƙasu sannan ake ci gaba.
Ana tafiya ana watsarwa dai.
Eh, ana tafiya da wannan, wannan zai iya, wannan ba zai iya ba.
Wanda za su iya,
Farko ba za mu san za ka iya ba sai ka kasance kana cikin mu mun ga irin ƙwazon ka. To amma gaskiya da yawa wasu duk sun ragu a cikin kaso 30 da shine shi kama yanzu mu wuce mu 13 ba gaskiya.
Tun daga misali tun daga wane shekara kenan kuka fara?
Gaskiya a 2019 to 20 ɗin nan muka fara.
Ok, ba ma ku daɗe ba kenan.
Ba mu daɗe ba gaskiya.
Kuma har wasu suka gaza a ɗan wannan lokacin?
Wallahi har wasu suka gaza tun a 2019 ɗin kafin 2020 ɗin ta shigo wasu suka gaza. Sakamakon idan muka kira ka farko muka za mu gaya maka, muka tsaya muka saurari yadda kake tafiya kamar za ka dace a cikin ƙungiyar nan kafin mu zauna meeting ɗin farko kenan.
Eh. Eh.
Za mu gaya maka gashi gashi ga manufofinmu na wannan ƙungiya. Za ka ce yes, ai wannan abu ne mai kyau a matsayinka na matashi ka taimaka wa matashi ɗan uwanka. Abu ne mai kyau. Za ka zo mu zauna meeting, muka zauna meeting da kai, muka zauna muka kai komai. To next meeting kuma sai dai mu ji ka shiru. Mu tuntuɓe ka a normal ne, busy, aiki ya mun yawa. To haka kai dai kai tsaye baka fito ka ce mana ka fita daga cikin wannan ƙungiya ta Ai Mu Ne Arewa ba. To amma daga bisani ƙarshe kai kanka ka san baka cikin ƙungiyar nan ta Ai Mu Ne Arewa tunda baka halartar meeting, kuma daman a lokacin nan duk da suka fita ba mu ajiye wasu rules da ƙungiyoyi ba.
Wasu dokoki haka.
Eh, wasu dokoki ba mu ajiye ba. Mu fitar da shugabanni a cikin ƙungiyar Ai Mu Ne Arewa ba. A lokacin duk da aka fara samun wannan matsalar sai da muka iya wa'inda muka tace iya mutanen da muka ga za su iya great muka samu shine a ciki muka fitar da shugabanni a ciki.
Na gane. Eh.
Daman ka san an ce inda har kun wuce ku uku za ku yi tafiya ya kasance a ce akwai shugaba a cikinku.
Shuwagabanni, eh. Dole a kafa shugabanci. Gaskiya ne. To misali yanzu A Prince, dukkaninku wannan cikin ƙungiyar nan taku ta Ai Mu Ne Arewa, tun a wannan tafiya da kuke yi tun daga wannan lokaci da kuka kafa ta, ya yanayin tafiyar taku? Kuna ganin akwai nasara a tafiyar taku kuma akwai naƙasu? Wanne ne ya fi yawa?
Gaskiya akwai nasara kuma akwai naƙasu. Gaskiya dai mun fi kallon nasara ɗin tafi yawa gaskiya a cikin tafiyar mu. Allah ya taimake mu cewa kamar yadda ba gaskiya ba wasu masu kuɗi ba ne.
Kuna da kuɗi ne? To ta ina ake samun nasara?
Gaskiya ta inda muke samun nasara ta mu akan muna da ƙoƙarin cewa ce duk week muna ajiye wani kuɗi wanda dai ba dai sai an ji nawa muke ajiyewa ba a cikin account ɗinmu.
Eh. Eh, eh.
Duk sati muna ajiye wannan kuɗi sakamakon tafi da abubuwan da muka saka su tafi akan yadda muke so.
Na'am.
Daman ko da taimako za mu yi muka ga ya fi ƙarfin mu, za mu ba da abin da za mu iya ne a cikin matasa.
Na'am.
Saboda a cikin mu dukan mu nan muna karatu, wasu kuma sun gama suna sana'o'insu. A cikin mu nan duk da kake gani kowa da sana'ar shi gaskiya.
Na gane. To A Prince, ba za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo shirin zai ɗora. Masu kallon mu, kada ku shafa, kuna kallon shirin Sirrin Matasa ne a yau inda muke tattaunawa da wani matashi A Prince wanda ya fito daga ƙungiyar Ai Mu Ne Arewa, ƙungiyar da take suke da manufofi na tallafawa al'ummomi da ɓangarori daban-daban, musamman marayu da gajiyayyu a nan jihar Kano. Kun dai ji yadda ya jero bayanai yadda suka yi manufofinsu da kuma irin ayyukan da suka sa a gaba. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo shirin zai ɗora.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata.
Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Yaɗa labaran ƙarya ko yin kalaman ɓatanci koma baya yake kawowa ga ƙasa. Mu guji yaɗa labaran ƙarya, aikawa, wallafawa da kuma turawa ga 'yan uwa da abokanan arziki da suke ma'amala a dandalin sada zumunta. Domin hakan na iya kawo tashin hankali ga ƙasa ko kuma koma baya a dukkanin ƙasa baki ɗaya. Mu taimaki ƙasarmu da al'ummarmu da ma addininmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da kuma kalaman ɓatanci. A kowane lokaci jami'an tsaro a shirye suke domin karɓar ƙorafi kan kalaman ɓatanci ko kuma yaɗa labaran ƙarya. Taimaki ƙasarmu da addininmu da ma 'yan uwanmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da yin kalaman ɓatanci. Domin hakan zai taimaka wajen ɗaga martabar ƙasarmu a idon duniya. Rage yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci zai taimaka wa jami'an tsaro wajen gudanar da aikinsu na samar da tsaro a ƙasa baki ɗaya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci na rage ƙimar ƙasa a idon duniya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci banda ne.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
To barkanmu da dawowa. Prince, kafin mu tafi daga lokaci kana bayani akan yanayin kuɗin da kuke samu a ƙungiyar nan. To misali idan kuka haɗa kuɗin, dama kafin kuna da ayyukan da za ku gudanar, kafin ku misali kafin ku tara kuɗin akwai ayyukan da kuka sa a gaba za ku yi. Misali kamar yadda ka ce yanzu kuna da shirin za ku nema wani admission, to kuna da wannan aikin sai ku fara tunanin tara kuɗi, kuma a kawai ko da yaushe?
A ko da yaushe gaskiya, duk satin duniya ne sai mun ajiye wannan kuɗi. Duk satin duniya daga nan sai mun ajiye wannan kuɗi sakamakon unexpected abu zai iya Eh, muke ajiye wannan kuɗi.
Wani matsala zai taso da ba ku san da shi ba.
Kuma wannan kuɗi da muke ajiyewa ba wani abu ne wanda zai gagare mu gaba ɗaya a cikin mu a duk sati ka ajiye wannan adadin kuɗin.
Na gane.
Ba komai ba ne saboda gaskiya kamar yadda na gaya ma, kowa da sana'ar shi a cikin mu gaskiya.
Na gane.
Ba wai iya music ba ne ba muka ɗauka sana'a.
Na gane. To da yawan ku na cikin ita wannan ƙungiya taku ta Ai Mu Ne Arewa, na kula kamar da yawan ku dukkaninku kuna da ra'ayin waƙa. Me ya janyo hankalinku? Duk da dai a baya ka ce saboda taɓa kiɗi taɓa karatu ne ko? Amma wataƙila kuma kukan zaƙulo ne cewa a'a lallai sai wanda yake da ra'ayin waƙa shine zai ji wannan ƙungiya, ko kuma ya abin yake?
Ba sai kana da a cikin mu ma akwai wanda ba sa waƙa. Kamar yadda dai nake gaya ma, ita waƙa da kake gani basira ce gaskiya, sai kana da basira ta za ka yi, ba wai ra'ayinta ba, a'a, ba ra'ayi ba ce gaskiya, ita basira ce.
Na gane.
In ba ka da basira ta gaskiya ba za ka yi ta ba, ko da ka shigo ba za ka yi abin da ake so a waƙa ba. Sakamakon abin da ya sa na gaya maka basira ce, kana zaune za ka yi creating ɗin wani abu wanda zai je saƙo ne zuwa ga al'umma. Idan ka tsaya ka saurare shi, saƙo ne zai je zuwa ga al'umma. To ba kowa ne gaskiya yake creating, yake ƙirƙira ba kenan. Ba kowa ne yake iya wannan ƙirƙirar ba. Kuma sannan in ka duba ka gani Harka ce ta kamar aka ce talent, kowa akwai yanda yake da talent ɗin shi gaskiya, ba wai ra'ayi ba ne ba. Kawai in kana ra'ayin za ka taimaka wa arewa gabaki ɗaya da gajiyayyu da koma waye, you have ready, za ka iya zuwa cikin wannan ƙungiya ta mu ta Mu Ne Arewa ko baka harkar music.
Na gane. To, ai Mu Ne Arewa ƙungiya ce da aka kafa ta don tallafawa mutane da kuma wasu manufofi daban-daban a ciki. Ya alaƙar ku take da ragowar jihohi tunda ku a nan jihar Kano kuke? Shin kuna da alaƙa da wasu sassan jihohi na nan Najeriya, na arewacin Najeriya, tunda kun ce ai Mu Ne Arewa?
Eh, a gaskiya dai alaƙar mu wanda dai yanzu muke da alaƙa da su shine Zaria, wato Kaduna kenan. Nan ne muke da alaƙa da su. Sakamakon kamar yadda na gaya ma 2019 ne da 20 muke, har yanzu ba mu je wani ko ina ba, iyakacin mu Kaduna.
Eh, wato bayan Kaduna ba wasu jihohi da kuke da alaƙa da su.
Gaskiya babu wasu jihohi da muke da alaƙa da su.
So kuna da membobi kenan na ƙungiyar a Kaduna kenan?
Ba mu da mambobi a Kaduna. Muna dai da friends gaskiya sosai wanda suke supporting ɗin ai Mu Ne Arewa sosai a can.
Eh.
Wannan ne ba mu ƙwarin gwiwa na zuwa can nan. Can ma in Allah ya yarda za mu yi achieving ɗin abin da muka je yi. Kuma insha Allahu su ma za su karɓa. Kuma daga nan na san baya kafin mu gama na Kaduna, wasu sauran state ɗin su ma kamar yadda Kaduna maga yadda suke feeling ɗin ai Mu Ne Arewa za su ma insha Allahu kuma za mu kai musu ziyara can. A gabaki ɗaya arewa, in dai gari a arewa yake, insha Allahu in dai har ko muna da masoya a can ko ba mu da masoya, lokaci ɗaya za mu je mu yaɗa manufofinmu a ciki.
Na gane. Na gane. To a baya ka yi magana, muka koma baya, ka yi magana akan ba wai sai wanda suke da ra'ayin waƙa ba ko kuma masu talent na waƙa, wato masu fikira na waƙa su ne za su shiga wannan.
Eh,
To wane hanyoyi kuke bi wajen tantance wanda za ku karɓe su a cikin ƙungiyar taku?
gaskiya dai har yanzu akan tsare-tsaren da muke yi kenan. Tun da muka kafa ƙungiyar na farko muka fara samun failure gaba da mutanen kamar yadda na gaya ma, wasu sun faɗi a kira mutum meeting, a normal ne ina zuwa kaza da kaza. To har yanzu gaskiya ba mu ƙara ɗaukar wani member a cikin ƙungiyar ai Mu Ne Arewa ba. Ba mu ƙara ɗauka ba, amma kafin mu ɗauki yanzu za mu fara ɗaukar membobi, za mu yi meeting, za mu yanke abin da ya kamata mu yi da kuma cancantar ka da za mu duba. To a yanzu gaskiya ba mu gama tattauna akan wani al'amarin ba.
Na gane. To tun daga kafa wannan ƙungiya, duk da ka faɗi nasarorin da kuka samu a baya na cewa kuna nema wasu admission kuma kuna kai ziyara a gidan marayu da asibitoci da sauransu ko? To in aka ce ita wannan ƙungiya kacokan meye matsalolin da ke fuskanta a halin yanzu, me za ka iya cewa a kai?
Eh, gaskiya ne. Gaskiya matsalar da take fuskanta ƙungiya ba zai dai wuce dai ta kuɗi ba gaskiya a yanzu.
To kun ce kuna da kuɗi ai.
Ba wai irin mugun kuɗin nan ba nake gaya ma.
To mugun kuɗi kuke nema?
To ai ka san za ka yi taimako, ka yi taimako mai ƙwari, ka gane ai, kuma za ka yi abu, ka yi abu mai kyau.
Eh.
To gaskiya dai mu ba wani kuɗi gare mu ba, kowa yana dai harkar sani tana samun ya samu suturar da zai saka. Ya samu suturar da zai sa kuma ya dai ɗan ajiye abin da zai ajiye. Ka san rayuwa a cikinmu saboda gaskiya a gaba ɗaya cikinmu duk matasa ne, babu wani mai aure a cikinmu gaba ɗaya sai dai masu niyya.
To akwai tsarin dukkaninku za ku yi wa kanku, za ku yi wa junanku aure ne a cikin ƙungiyar ko kuma kawai iya taimakon wasu ne?
Gaskiya dai idan za ka yi aure a cikin ƙungiyar nan, duk in ƙungiya ta ga dama za ta taimaka maka.
Eh.
Idan to amma eh gaskiya sai ta ga dama saboda ba akan babu shi a cikin manufofin mu taimaka mutane su yi aure gaskiya.
Au sai ta ga dama ne? Ok, babu shi a manufofi, babu shi a manufofin kenan. To mun ji duk da wani irin bayanai da kai misali a kai tsaye kun matsalar ku shine wannan. To ya alaƙar ku take da manyan mutane a jihar Kano ko kuma masu gwamnati, masarautu da sauransu? Ya kuke alaƙa da su? Kun kai musu ziyara cewa ga shi manufofin ƙungiyoyinku na neman tallafi na ba ku ƙwarin gwiwa ko kuma ya abin yake?
Eh, gaskiya mun kai waɗansu daga ciki kamar masu kuɗin, amma dai game da gwamnati da kace gaskiya ba mu kai gwamnati ziyara ba kam.
Ku ƙungiyar ku na ga kana ta zuwa masu kuɗi, masu kuɗi. Kuɗi kawai kuka sa a gaba ne?
Eh, ba wai kuɗin muka sa a gaba ba, ka gane cewa baba ma an ce da baban shi ko ba haka ba ne ba.
Eh. Gaskiya ne.
Baba ma an ce da baban shi to kuma mu ma a cikin wai masu kuɗin da muke kai a'a wanda muka fuskanci fa suna da niyyar yin taimakon. Masu ai ba akwai masu kuɗi sosai wanda za ka ga ba sa taimakawa al'umma. To akwai wanda kuma muke ganin suna taimakawa al'umma da yawa wanda muka kai musu ziyara gaskiya, wanda kuma 100% sun ba mu gudunmawa yanda ya kamata ɗari bisa ɗari, sun ƙwara mana ƙwarin gwiwa ta mu ci gaba da abin da muke muna akan daidai ne gaskiya. Alhamdulillah dai.
To yanzu dukkanin 'yan za a iya cewa dukkanin 'yan wannan ƙungiya da kuke wannan gwagwarmaya tare, ai Mu Ne Arewa, suna kallon ka a yanzu.
Ai Mu Ne Arewa.
Yanzu wane irin saƙo za ka tura musu a ta wannan kafa tamu misali Wani irin saƙo za ka isar musu?
To gaskiya ina so in isar wa saƙo daga ƴan wanda suke ciki, duk wani memba da yake cikin Ai Mu Ne Arewa ya ƙara haƙuri, ya ƙara haƙuri, kuma abubuwa insha Allah za su tafi yanda ya kamata. Jurewa da juriya da komai ta wannan tafiyar, duk da dai ba a daɗe ba, mu sani a cikin mu ma mu 13 nan wasu za su gaji ba. To amma dai ku ƙara haƙuri. Komai ka gani sai an ji an sha wahala ake jin daɗin shi. Kuma duk wanda aka ce wannan abu ne taimako ne da za ka yi shi a duniya, ka je lahira kuma ka girbe shi. Wannan yi wa kai ne, ba wai ka yi wa wani ba ne gaskiya. Abin da zan iya gaya wa duk wani memba da ke cikin Ai Mu Ne Arewa kenan.
To wannan shiri ne na Sirrin Matasa misali. Ka bayyana abubuwan da yake cikin wannan ƙungiya taku da manufofinku a cikin wannan shiri misali. To katokan matasa cikin al'umma misali inda suka sa a gaba na cewa wasu kakan gansu sun ɗauki wani layi wanda ba daidai ba, ko kuma wani abu da suke gudanarwa ba daidai ba a matsayinsu na matasa, sukan zama bara gurbi a cikin al'umma. Wane kira za ka yi ga su matasan gaba ɗaya na ilahirin ƙasarmu ko kuma wanda suke kallon mu a wannan lokaci misali, kira za ka yi gare su cewa su dawo su biyo hanya irin taku na ganin an tallafa wa al'umma, duk da ko ina duk samun nasara da kake gani ake samu dole sai da taimakon matasa. To wane irin kira za ka yi ga matasa da suke kallon wannan lokaci?
To gaskiya kiran da zan yi wa gaba ɗaya matasan da ke arewacin Najeriya, kiran da zan yi musu shine, za ka ga wasu matasa ne. Mutum ga yana da damar da zai karatu, babansa yana da hali, za ka ga yana shaye-shaye, yana abubuwa na bin layi. A'a, ba mu ce ka shiga ƙungiyar Ai Mu Ne Arewa ba sai kana cikin ƙungiyar Ai Mu Ne Arewa kake akan hanyar daidai ba. A'a. Abin da za mu faɗa, kai kanka in ka yi daidai ka sani. In ka yi daidai ka sani, in baka daidai ba ka sani.
Gaskiya.
Kamar yanzu za ka ga matasa za ka gansu in kana duba a titi sai ka ga suna shaye-shaye yayi yawa, ba karatu ba komai ba, kuma wannan ne yake kawowa ba. Wasu za ka ga iyayen nasu a'a sun ba su tarbiyya fa, sun ba su tarbiyya yanda ya kamata. To amma one time kaga sun watsar da wayannan abubuwa. Kiran da zan yi gaba ɗaya matasa shine, ko a yaya ne mutum ya yi karatu, ƙarancin ilimi ne duk yake kawo wannan abubuwan gaskiya. Idan har kana da ilimin ka gaskiya ba za ka zo kana irin wani abubuwa rubbish a titi ba, irin hauka, irin banga haka da ake yi. Gaskiya idan kana da ilimin ka ba za ka zo kana wannan ba.
Na gane.
Kira da zan yi ga matasa kawai su tashi su nemi ilimi. Ilimi shine kawai mafita.
To godiya muke Prince da ka ba mu gudunmawa a wannan shiri na Sirrin Matasa. Da ka ba mu dama ka amsa gayyatar mu ka shigo cikin wannan shirin matasa mu kuma mu gudunmawa a tattauna da muka yi da kai. Muna godiya matuƙa. Nan muka kawo ƙarshen wannan shiri a wannan lokaci. A madadin jagoran shirin Abubakar Murtala Ibrahim da shi baƙon namu A Prince, kuma ragowar jagorori da suka taimaka don ganin wannan shiri ya zo, musamman Bashir Muhammad. Ni Ahmad Hassan na shirya kuma na gabatar nake cewa kasance da mu a wani sabon shirin na Sirrin Matasa.